Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko, ya ba mu lafiya, muka shiga wannan gwamnati mai albarka wacce kuka zaɓe mu a zaɓen 2023, wacce kuma cikin ikon Allah muke gudanar da ayyuka na raya ƙasa kamar yadda muka yi muku alkawari. Bayan wannan, za ku iya tunawa cewa bayan zaɓenmu da kuka yi, jam'iyyar APC ta jihar Kano ta kai ƙara inda ta ce ba ta yarda da zaɓenmu da aka yi ba. Wannan an yi zama, kuma a ƙarshe wannan kotu ta zauna ranar 20 ga watan Oktoba 2023, inda ta yanke hukunci ta kuma ba wa waɗancan mutane wannan kujera da sunan su ne suka ci. Saboda rashin gamsuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, salamu alaikum.
Ya barka dai.
Malam, ina tambaya ne.
Yawwa, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
To tambaya mai sauƙi ce.
Eh.
Wai a ganinka wani abu ne na kayan abinci idan ya tsada kowa zai jigata a ƙasar nan?
Ko kuma bura uba. Kai. Na rantse da Allah, ka a bari yalo ya tashi.
To menene dalilin ka?
Saboda yalo ana sarrafa shi wuri daban-daban. Wai sai ka ji shinkafa ta tashi, masara ta tashi, dawa ta tashi, gero ta tashi, ana ta faman kuka, ana ihu, ana cewa abinci ya tsada. To yalo ne in aka bari ya tashi, ina ga duniya za ta iya tashi. Saboda ana abubuwa da shi da yawa, ana kunun yalo, man yalo, raken yalo, yajin yalo, da sauran abubuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma dai baka da hankali ko? Allah ya baka lafiya.
Da malam,